Alfa'idatul khamisatu wal 20, fa'ida ta 25 daga cikin fa'idojin ambatan Allah, fa'idodin zikiri, annahu sababu ishtighalin lisani an ghiba wan namima. Yawan zikirin Allah, yawan ambatan Allah, sababi ne da ke sa harshen mutum ya shagaltu, ba sai ya yi gibar mutane ba, ba sai ya yi annamimancinsu ba. Wal kadhib, ba sai ya yawaita ƙarya ba. Wal fahshi ko wal fuhush, wal fahash, da kuma wato alfasha, maganganu marasa alfanu, yasassun maganganu. Wal batil, da kuma ƙarya, saba wa shari'a. Idan mutum ya zama mai yawan ambatan Allah, to ya wadatu, domin ya zo masallaci tun kafin a kira sallah da minti 30 ko da minti 15 ko da minti 10, wani ma kila da awa 1, ko kuma an gama sallah ya zauna yana ta ambatan Allah. Kaga ai ba zai zama ɗaya da wanda suke a majalisa ba, domin su dole ne wani in ya wuce sai an yi da shi, sai an ɗan aibata shi ko a ɗan yi zunɗansa ko a ɗan zage shi ko kuma a ɗan ɗauko maganar wani. Amma wanda yake can yana ta ambatan Allah, ya shagaltu da me? Ya shagaltu da ibada. Fa innal abda la budda lahu min an yatakallam. Yadda al'amari yake shine, shi dai bawa mutum babu yadda ya iya, dole dai ya magana, dole dai mutum ya magana. Fa in lam yatakallam bi dhikrillah ta'ala wa dhikri awamiri, takallama bi hadhihi al-muharramat aw ba'daha. Idan mutum bai karanta alqur'ani ba, bai yi zikirin Allah ba, bai tsarkake Allah ba, ko yayi tasbihi, ko yayi tahmidi, ko yayi tahlili, ko yayi hauƙala, mash'ala, salatin manzon Allah, istighfari, bai koyi karatu alqur'ani ba, to dole ya furta wani abu, ko dai ya labarin ƙwallo, ko ya labarin siyasa, ko ya gibar wani, ko ya zagi wani, ko ya labarin yan fim, ko ba haka ba? Dole dai sai ya yi wani abu. To amma idan yana yawan ambatan Allah, ya shagaltu da alƙur'ani, yana karanta alƙur'ani ko yana koyan karatun alƙur'ani, to lokacin da zai zauna ya wannan karatun, kaga bai da lokacin da zai ɓata ya wannan gulmar, ko ya wannan annamimancin, ko ya kaza, ko ya kaza, ko ya kaza. A daidai wannan lokacin ya yi saving time, domin kamar yana depositing, yana yin deposit ne a cikin account ɗinsa na lahira. Haka kuma zai zamanto wato bai ɓata harshensa ba wajen abubuwan da ba za su amfane shi ba a duniya da lahira. Galibi maganganu da mutane suke yi, suna yin magana ne kan abin da bai da amfani a duniyance, bai da amfani a me? A lahirance. Wala sabila ila salamati minha albatta illa bi dhikrillahi ta'ala. Ba wata hanya da bawa zai bi ya kuɓuta daga yawan maganganu marasa amfani, abubuwan da za su shagaltar da shi, wanda ba za su fa'idantar da shi wani abu ba a duniya ko a lahira, da ɗai face ta hanyar ambatan Allah. Duk sanda ya ɗauko Alkur'ani yana karantawa, ko dai a matsayin karatu kawai don ya samu lada, ko a matsayin muraja'a, ko kaza ko kaza, ko yana bincike yana so ya gane ma'anar wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, to kaga a wannan lokacin babu lokacin me, ba lokacin batawa. Wal mushahadatu wat tajribatu shahidani bidhalik. Malam ya ce abu ne wanda yake a ƙarara, abu ne wanda yake a zahiri. Faman awwada lisanahu dhikrallahi sana lisanahu anil batil wal lagwi. Duk wanda yayi training ɗin harshensa, yayi tadribi, ya saba wa harshensa yawan ambatan Allah, yawan karatu Qur'ani, yawan istighfari, yawan nau'ukan zikirora, to zai zama ya tsare harshen nasa Daga ƙarya, daga zance wanda yake yasasshe, daga abubuwa marasa amfani. Wa man yabbasa lisanahu an dhikrillah, amma duk wanda ya busar da harshensa, ya mayar da harshensa busasshe, yasa harshensa ya zama busasshe daga barin ambatan Allah, ma'ana harshensa baya ambatan Allah, tarattaba bi kulli batilin wa lagwin wa fahshin. To dole ne harshen kuma tunda ya bushe daga ambatan Allah, to yanzu dole kuma bushen harshen ya jiƙa da ƙarya, giba, annamimanci, ko ba haka ba, zagi, aibatawa da sauransu. Da haka ko dai wancan ko wancan, dole a yi ɗayan biyu. Wala haula wala quwwata illa billah. Mala ya ce la haula wala quwwata.